Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A yau dai za mu ƙarƙare cikin jerin darussanmu na Computer Basics da wannan bidiyo. A yau muna son aunawa da kuma gwajin fahimta ga dukkan masu bibiyanmu, inda bayan wannan gwajin akwai kyauta mai tsoka da za ta biyo baya insha Allah. Idan ba mu manta ba, a cikin jerin darussanmu da suka gabata mun fara bayani tun daga menene kwamfuta har zuwa yadda kwamfuta take kunnuwa, wato booting. Cikin bidiyoyin mun yi bayanin processor, RAM, hard drive haɗe da GPU. In har ka fahimta ko kin fahimci dukkan abubuwan da mun ka karantar, to ba shakka za ku iya amsa wannan tambaya a sauƙaƙe. Sannan kuma akwai kyauta ta musamman ga mutanen 10n farko da suka amsa tambayar daidai. Ga sharuɗan da muka gindaya don samun kyautar a sauƙaƙe. Na farko shine dole ka amsa tambayar daidai. Na biyu kuwa, za ka yi comment ne kawai da amsar a ƙasan wannan bidiyo ɗin a YouTube channel namu. Bayan wasu lokuta za mu yi bidiyo don sanar da waɗanda suka ci, sannan kuma da bayyanar da amsar tambayar insha Allah. In baka fahimci tambayar ba ko kuma ka shiga rudani, za ka iya komawa ka kalli dukkan videos ɗin da ke a playlist ɗin Computer Basics a YouTube channel ɗinmu. Tambayar ita ce: haɗaɗɗiyar kwamfuta mai tsananin aiki cikin sauri da jin daɗi babu ɓata lokaci cikin kowane kalar aiki ka saka ta. Sakamakon wanne ne ko kuma wasu component ne? RAM, processor ko kuma hard drive ko shin GPU, wanne daga cikin wannan? Zan maimaita tambayar. Tambayar ita ce, in ka samu haɗaɗɗiyar kwamfuta mai tsananin aiki cikin sauri da jin daɗi babu ɓata lokaci cikin kowane kalar aiki ka saka ta. Shin dukkanin wannan aikin da take yi, saurin nan da take yi, dukkaninsu sakamakon wanne ne daga cikin wannan component ɗin ko kuma wasu daga cikin component ne? Na farko, shin RAM ne, processor ne, hard drive ko kuma GPU? Wannan shine tambayar a sauƙaƙe, amsa kawai za ka rubuta a comment section ƙarƙashin wannan bidiyon a YouTube channel namu. Ga waɗanda baƙi ne ba su saurari darussanmu ba na baya, har yanzu suna nan akan YouTube channel namu, za ku iya kalla kafin ku amsa wannan tambayar. Idan kana kallon wannan bidiyon daga TikTok ne, za ku iya zuwa channel ɗinmu na YouTube kai tsaye. Idan ka shiga profile ɗina, daidai kan wannan icon ɗin mai kama da Instagram logo za ka latsa, sai ka zaɓi YouTube. Kana latsawa zai kai ka kai tsaye zuwa channel ɗin, ko kuma ka je application ɗinka na YouTube akan wayanka ko kuma browser ɗinka irin Chrome ko kuma Opera ko ma dai kowane kalan browser kake amfani da shi, ka danna search, wato ka rubuta youtube.com. Idan ya buɗe maka youtube.com, sai ka rubuta a daidai search box ɗin nan, sai ka rubuta Small Wizard Hausa. Wajen wizard ka sa X ba Z ba, sai ka danna enter, zai fito tare da dukkan videos ɗin da muka ɗora. Kai tsaye kai navigating zuwa playlist, ka zaɓi Computer Basics don ka fara tun daga farko don samun cikakken fahimtar na'ura. Sannan kuma courses ɗinmu da za su zo nan gaba na buƙatan a ce ka san Computer Basics. Sai kai subscribe, ka latsa alamar ƙararrawa don sanar da kai dukkan sabbin darussan da za su zo nan ba da jimawa ba. In ka kammala da dukkan darussan, na san za ka fahimta kuma ka iya amsa wannan tambayar. Sai ka dawo kan wannan bidiyo ɗin kai comment da cikakkiyar amsar don kai ma ka zamto cikin waɗanda za su sami kyautar kuma ka daɗa samun ilimin kwamfuta tun daga tushe. Na gode, ina sauraron comment ɗinku.